أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Za mu tahi cikin Suratul Qasas, aya ta 65. Kamar yadda za a yi tambaya a cikin kabari, ce: "Man rabbuka, ma dinuka, me addininka, waye Ubangijinka?" Man rabbuka, waye Ubangijinka, me addininka, sannan waye annabinka? Sai ka amsa: Ubangiji na Allah, addini na Musulunci, annabi na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To, a ranar lahira kuma sai an kaga yanzu ɗaiɗai bayan ɗaya ake tambaya, ko kowa a cikin kabarinsa ake tambayarsa. To, ranar lahira kuma za a dunkule tambayar, a tambayi mutane baki ɗaya, amma ba 'yan aljanna ba, 'yan wuta. 'Yan aljanna ba su za a tambaya ba, 'yan wuta za a tambaya. Wa yawma yunadihim, shine wazkur, ka tuna ranar da za mu kira su. Allah zai kira waɗannan mushrikan. Me Allah zai ce musu? Fa yaqulu, ya ce, Ubangiji kenan ya ce musu: Ma za ajabtumul mursalina, ma za ajabtum rusulana kenan, da manzannina suka je gurinsu, ni na aike su, na aiko su gurinku, da kuka je, da suka je suka kira ku zuwa ga ku bauta mun ni ni kaɗai, ku daina bautar gumaka, wacce amsar kuka ba su? Ku gaya min amsar da kuka ba su. Ca kuka ce kun amince, kun yi imani da su, ko kun kafirce mini? Ku ba amsa. Kun yarda da abin da suka zo da shi? Ni na aiko su, kun yarda? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Fa'amiyat alaihimul anba'u yawma idin. Ya ce sai labarin ya kubuce musu, ma'ana suka ji ba san komai ba. Amiyat ay khafiyat alaihim akhbaru, sai gaba ɗaya suka manta komai, ba su san komai ba. Kamar yadda a kabari aka ce: "Man rabbuka?" Ya ce: "Ha, ma nabiyika, waye annabinka, me addininka?" Ya rikirkice, ya kiɗime, bai ba da amsa ba. To, a lahira ma sai Allah ya ɓoye hujjar, su kiɗime, su kasa ba da hujja, su kasa ba da bayani. Abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki bai ce fa'amiyat alaihimul hujja, sai ya ce an ba'u.
Tunda bayanin da za su bar ai labari ne, ba hujja ba shi ko? Labari ne, tunda Allah bai kawo hujjar abota gumaka ba, Allah bai ba da umarnin abota wani Allah ba Allah ba, da haka ya zama labari kenan. Sai labarin ya kuɓuce musu. Ba su san me za su faɗa ba. Yau mai idin sai Allah ya ce wala ya tasa'aluna, wala ya tasa'aluna. Kaga ai misali yanzu aka ce yanzu wani abu ya zo ya hargitsa mu, mun fita a guje, muna fita kuma abin ya yi hirinyi, to za ka dinga tambayar ina wani kwa ko wani ya wani ina yake kwa, ko zai dinga tambayar ɗan uwansa, haka ne? To su a wannan lokacin in kuma an zo an ce mana me kaza, kaga za mu yi shawara mu ce ka san me kaza, kaga za mu dinga yin magana a junanmu don mu lalama amsa. To su sahensu ba zai tambayi sashi ba, mana ba wanda zai tambayi ɗan uwansa ko su haɗu su tambayi junansu me ya kamata mu faɗa, babu. Wala ya tasa'aluna, ba za su tambayi junansu ba, ba zai ce ina wane, wane ina yake, a'a, ko kuma me ka gani, kaza ce amsar, babu tambaya tsakaninsu. Ai fahum la yatasaaluna. Wasu kuma suka ce fahum la yatasaaluna bil ansabi, ba su tambaya ba wai ina wane kwa, ban ga wane ba, ba wanda zai tuna da ɗan uwansa, sai yan aljanna ne kaɗai za su dinga tuna da abokai. Suna hira su ce wai ina wane kwa mu je mu same, wai ina wane kwa mu je mu same. Har wani ya ce ya duba ɗan uwansa bai gani ba, ya ce inni kala ni ƙarin ko, ya ce ni fa ina da aboki, suka duba aljanna ba su same shi ba, fattala ko fara'ahu fi sawa'il jahim, ya ce in kitta la turdin walaula ni'matu rabbi lakuntu min al muhdarin. Ya ce ina da aboki aka duba aljanna ba gani ba, yana leƙa wuta ya gano shi, ya ce cap, amma ka so ka cuce ni, da na biye ma da yanzu muna ciki tare. Shine la tasaaluna bil ansabi, ba za su dinga tambaya wa ina wani kwa, ni ban ga wani ba, bai ga babansa ba, bai ga 'ya'yansa ba, ba wanda zai tambaya akan dan uwansa, kowa ta kansa yake. Fa amma man taba, Allah ya ce wanda ya tuba wa amana kuma ya yi imani wa amila saliha, ya aikata aiki na gari. Kaga da'iman amalu salihan hada da imani ko, walladhina amanu wa amilu salihati, innal ladhina amanu wa amilu salihati. A wani gurin sai a ce kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ce to wanda ya yi imani, man taba, ya tuba ya daina shirka, ya koma ga Allah, ya tsarkake addini gare shi, ya yi imani, ya gaskata annabi, bayan ya tsarkake Ubangiji ba shi da abokin tarayya, sannan ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan wa amila saliha, ya aikata aiki na gari. To waɗannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'asa an ya kuna minal muflihin, tabbas za su kasance daga cikin wanda suka rabauta.
Tunda asa a wurin Ubangiji wajibun ne, ba za ka ce ta yiwu ko da sannu za su zama masu marabauta, tabbas za su zama marabauta. Karkara ba biyu. Wa rabbuka, Ubangijinka, ya khuluqu ma ya sha, shi yake halittar abin da ya so, sanda ya so, kuma yadda ya so. Allah shi yake halittar wanda ya so, a sa'ilin da ya so, kuma yadda ya so. Wa yakhtar, kuma daga cikin halittarsa ya zaɓi wanda iso i kuɗi, ya zaɓi wanda iso da malinta, ya zaɓi wanda ya so da annabta, ya zaɓi wanda ya so da manzanci, ya zaɓi wanda ya so ya bahi lafiya, ko ya zaɓi wanda ya so ya ɗora masa jinya, ya zaɓi wanda ya so da talauci. In Allah ya so ka da talauci, to ba mai azurta ka. Shine ya khluqu ma yasha wa yakhtar. Allah shi yake halittar wanda ya so kuma ya zaɓi wanda ya so. Yanzu sai ka ga mutum ya yi kuɗi amma bai san bai sha wahalarsa ba, ko? Ga wani ya fi neman kuɗi amma shi bai samu ba. To kuma idan Allah fa ya karɓi kuɗin daga hannun mai kuɗin, kuma duk fafutukarsa kuɗin ba zai dawo ba. Ya tara mutane a ta masa sauka, ɗan kuɗin nasa masu cinye masu saukar, kuma haka ba ne ba, kuma kuɗin bai dawo ba. In ya tara ma to ya taru. In Allah ya ce zai taru kuɗin to zai taru, in ku ce ba zai taru ba to ba zai taru ba. Sai kai ta yin ya dawo ba zai dawo ba. To ko shugabanci ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka shugabancin, ya naɗa ka, ya baka don ya jaraba ka. Sai ka zo kai abin da ka ga dama, ka saci kuɗin al'umma, ka tara kuɗi. To kuma in ya karɓe mulkin kuma ka ce wai dole sai ka dawo da shi, to sai ga kuma abin ya zo ya gagara. An yi ta fafatawa, ka yi iyayenka amma mulkin bai dawo ba, ko? To haka tsarin yake. To akwai misalai mu a nan a Najeriya da dama wanda za a ga wani sanata yi, ko ɗan majalisa yi, ko gwamna yi, ko ciyaman yi, ko shugaban ƙasa. To amma kuma sai ga yanzu kwanakin baya tsohon gwamnan Jigawa, tsohon na farko, an ce takarar sanata ya fito, amma dole ya janye, ko? A unguwarsu ma aka kada shi. Eh, a na can gaba, na can yammacin nan. Eh, kaga ya yunƙuro ya samu sanatan ma amma ya gagara, saboda Allah ya karɓe mulkin. Kuma in ka zo ka ce za ka da shi, to in bai rubuta ba, ba ka isa ka rubuta ba kai, ko? To wannan kalmar, wannan aya ce mutane ba sa cin moriyarta. Allah ya halicci abin da ya so, kuma shi yake zaɓar wanda ya so. To lokacin da Allah ya zaɓe ka fa jaraba ka yi, ko? Idan ka taimaki al'umma, ka yi abin da ya kamata, to sai ga Allah ya bar abin ya tafi. Amma in ya karɓe mulkin ko ya karɓe kuɗin, to ba mai dama da shi ba. Sai dai in kuɗin kake so ya dawo, kai tabbatar da shi abin malamai kuma su ƙarasa ka, ko ba haka ba ne ba? Ko mulkin kake so kai tabbatar da kuɗinka a gurin 'yan siyasa, nan ma su ƙarasa ka. Ma kana lahumul khiyara, Ce zaɓin fa ba a hannunsu yake ba. Ma kana lahumul khiyara. Da haka akasarin malamai sun tafi akan cewa ma ɗinnan nafiya ce. Ma kana lahumul khiyara. Sai Ibn Jarir ne ya tafi akan ba mimun ɗinnan ba kore ta za a yi, kamar yadda Ibn Jarir ya yi dogon bayani a cikin tafsirinsa Tabari, kuma ya zaɓi hakan. Ma kana lahumul khiyara, zaɓin ba a hannunsu yake ba, ba su ne za su zaɓi wanda ya so suka so ya zama annabi ba, ko su zaɓi wanda suka so ya zama manzo, ko su zaɓi wanda suka so ya kuɗi, ba su ne da zaɓin ba. Allah shi ne mai zaɓa. Da haka a duk abin da za ka nemi yardar Allah kafin ka nemi yardar Ubangida ko? In Allah ya yarda da kai, ya isa Ubangidan ma ya yarda da kai ko? Subhanallah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, a tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Subhanallahi wa ta'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga abin da suke shirka da shi. Allah baya tare da wannan abin. Da abin da suke shirka ɗin, Allah baya tare da shi. Ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah ko? Wa ma kana lillah fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumuna. Ce in sun yi yankansu sun ce wannan na Allah ne, to Allah bai karɓa ba. Sai dai su yanka a mashirikan, amma bai je ga Allah ba. Domin inna ma ya taqabbalu Allah min almuttaqina. Allah yana karɓar aiki ne daga masu tsoronsa. In kai muttaqina ne, to Allah sai karɓi aikinka. In baka zama daga cikin muttaqina ba, to Allah ba zai karɓi aikinka ba. Wa rabbuka, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kuma Ubangijinka. Haka ne ko? Ubangijinka ya alamu, ya san ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Ya san abin da suke ɓoyewa a ƙirjinsu, ya san kuma abin da suke bayyanawa. Ai Ubangijinka ya kai annabi ko kefin ɗin zai koma zamiri ne zai koma ga annabi ko? Wa rabbuka, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangijinka ya san ma tukinnu, abinda ƙirjinsu yake ɓoyewa, suke ɓoyewa a ƙirjinsu, wa ma tu'linun kuma yu'linun, Allah ya san abin da suke bayyanawa. Kaga kenan Allah ya san mai imanin gaske, ya san mai imani ba na gaske ba. Tunda ya san abin da kowa yake saka zuciyarsa, to ya san matsayin imaninka. Haka ne ko? Yanzu ai ko baturan da, ko yanzu baturan da ya Android ya san sirrin mutumin da kamfanin da ya Android ya yi waya, yanzu ya san sirrin wayata? Idan duk abin da na ɓoye ya sani? Eh? Bai sani ba ko? To kaga ai hi yayi wayar, amma kuma hi bai san abin da yake cikin wayata ba, ko kwa? Shi ko Ubangiji shi ya dan adam, amma ya san abin da yake cikin dan adam. Ya san me kake ciki, ya san abin da ke cikin zuciyarka.
Allah mai batakurin ne kenan ko? Ya san abin da ke cikin zuciyarka, amma sai Allah ya ƙyale ka, ka zo kaka damfari mutum, shi kuma bai san me kake ciki ba, bai san me kake ciki ba, amma sai Allah ya ƙyale ka. Ranar kiyama kuma in Allah ya ƙyale ka, ai ba yafe ma ba ko? Ranar lahira kuma sai Allah ya kama ka da laifi. Ine wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linuna. Wa huwa Allahu, shine Allah Maɗaukaki. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi kaɗai. Shi kaɗai ne abin bauta. Lahul mulku, ay lahul hamdu fil ula wal akhirah. Ina ce ula? Duniya. Wal akhirah, da lahira. Ula ita ce duniya, akhira da ajila. Man ka na yuridu ajilata ajjalna lahu ko fiha man liman nasha thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha. To ajila din duniya kenan, ula duniya kenan, akhira kuma lahira. To shine da godiya a duniya da kuma lahira. Da haka muminai kenan su ne masu godiyar Allah a duniya ko? Su kuma su ne masu yi wa Allah godiya a lahira. Ka gode wa Allah in ya baka. Godiyar shi ne ka taimaki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, ya ƙaddara masa talauci, sai ka taimake shi. In ka je lahira kuma in ka ga ni'imar da Allah ya ma, sai ka ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha ko wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Walahul hukumu, kuma hukunci gare shi yake, shine mai hukunci, shi zai hukunci kuma ya zartar, ba mai tarewa. Ba shi da 'yan majalisar da za a ce an tantance hukuncin ko. Allah ne yake hukuntawa. In Allah yi ka ya hukunta ga abin da zai same ka, ba wanda ya sai tare ma. In Allah ya kaddara maka, ba mai hanawa kaddara nan ta same ka. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma, gare shi za a mayar da baki ɗaya a hankali da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai mun koma kamar yadda muka zo da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Wa ilaihi turja'un. Sai mu tsaya nan ko? Sai mu tahi qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.